بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na Nabiyur Rahma wanda yake gudana a cikin masallacin Al-Imam Al-Bukhari wanda yake unguwar Rijiyar Zaki. Yau 7 ga watan Rajab, shekarar hijira ta 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan 1, shekarar miladiya ta 2025, inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma wanda yake magana game da sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin darussa da suke ƙunshi a cikin wannan littafi. Wancan zaman mun fara shimfiɗa da gabatarwa game da ilimin sira, ta baya buƙatar ne game da ilimin sira. Mun fara magana game da ilimin sira, ko ma ka ce mun fara magana da muhimmancin ilimin tarihi, kasancewar ilimin tarihi shine rumfar gaba ɗaya. Mun yi magana akan ilimin tarihin gaba ɗaya, muhimmancinsa da kuma alfanunsa ga musulmi. Daga nan kuma muka yi magana akan shi kansa ilimin sira, me ake nufi da ilimin sira, sannan kuma yaushe wannan ilimin ya samo asali, tarihinsa kenan, sannan kuma menene fa'idoji da ake sa ran cewa wanda ya karanta ilimin sira zai samu, sai kuma abin da ilimin sira yake banta da shi daga sauran tarihan annabawa waɗanda suka gabata. A yau insha Allah ta'ala za mu shiga cikin littafin gadan-gadan, littafin Nabiyur Rahma na Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Ya ce tauti'a, shimfiɗa: Ibadatul asnam fi jaziratul arab qabla al-islam, bautar gumaka a tsibirin Larabawa kafin musulunci. استمرت قبيلة خزاعة على ولاية شؤون الكعبة والبيت الحرام ما يقارب 300 سنة. قبيلة خزاعة ta ci gaba da gudanar da al'amuran abin da ya danganci Ka'aba da masallaci mai alfarma kusan tsawon shekara 300. Wa kanat wilayatuhum fi ghayati su'i wal fasad. Jagorancin nasu kuma ya kasance matuƙa wajen lalacewa da kuma muni. Idh bihim nasha'at ibadatu al-asnami bayna al-arab fi al-Hijaz. Saboda ta dalilin su ne, ta sanadiyar su ne bautar gumaka ta samu ta faro a tsakankanin Larabawa a nan yankin Hijaz. Faqad kana kabiruhum wa ra'isuhum Amr ibn Luhay qad kharaja min Makkah ila Sham fi ba'd umurihi. Yace ya kasance shugabansu, babban su, shugabansu Amr ibn Luhay ya fita daga garin Makka zuwa Sham domin gudanar da wasu al'amuransa. Falamma qadima Ma'ab min ardil Balqa ra'ahum ya'buduna al-asnam. Yayin da ya iso garin Ma'ab wanda yake yankin Al-Balqa, sai ya gansa suna bautawa gumaka. Faqala lahum, sai yake ce da su: ma hadhihi al-asnam allati arakum ta'budun? Wannan waɗanne gumaka ne da nake ganin ku kuna bauta musu? Qalu lahu, sai suka ce da shi: hadhihi asnamun na'buduha, waɗannan gumakan muna bauta musu ne, fanastamtiruha fatumtiruna, muna kuma neman su sauko mana da ruwan sama, kuma sai su sauko mana da ruwan sama. Wa nastansiruha fatansuruna, sannan kuma muna neman taimakon wannan gumakan, kuma sai su ba mu taimako, su ba mu nasara. Faqala lahum, sai ya ce da su: afala tu'tunani minha sanaman fa asiru bihi ila ardi al-arab fa ya'buduhu? Shin ba za ku bani, sai yake ce da su, shin ba za ku bani gunki daga cikin su ba in tafi da shi zuwa ƙasar Larabawa sai su bauta mai? Fa atawhu sanaman yuqalu lahu Hubal, sai suka bashi wani gunki ana kiran shi da Hubal. Faqadima bihi Makkata, sai ya zo da shi, sai ya tafi da shi zuwa garin Makka. Fa nasabahu, sai ya kafa wannan gunkin.
Wa amara an-nasa bi ibadatihi wa ta'zimihi, ya kuma umarci mutane da su bauta mai sannan kuma su girmama shi. Fa huwa alladhi hamala Quraish ala ibadati al-asnam, shine ya dora Quraishawa akan bautar gumaka. La'anahu Allah wa qabbahahu, Allah ya la'ance shi. Yace wa qad thabata fi sahihaini, ya zo a cikin as-sahihain min hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda a gare shi, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, qala, ya ce: ra'aytu Amr ibn Luhay ibn Qami'a yujarru qasabahu fi an-nari. Yace na ga Amr ibn Luhay ibn Qami'a ana jan hanjinsa a cikin wuta. Kana awwala man sayyaba as-sawa'ib, shine ya fara ware wasu dabbobi da sunan cewa an barwa gumaka, ba a hawansu. Wa kana hadha ar-rajul ahad muluki Khuza'a, wannan mutumin ya kasance ɗaya ne daga cikin sarakunan kabilar Khuza'a. Wattakhadha ahlu kulli darin fi darihim sanaman ya'budunahu, ma'abota kowane gida suka riki gunki a gidajensu suna bauta mai. Fa idza arada ar-rajulu minhum safaran tamassaha bihi hina yarkab, idan mutum ya so yayi tafiya sai ya shafe shi lokacin da yake shirin ya hau abin hawansa. Fa kana zalika akhir ma yasna'u hina yatawajjahu ila safarihi, hakan kuma sai ya kasance shine abu na ƙarshe wanda yake aikatawa kafin ya fuskanci tafiyarsa. Wa idza qadima min safarihi tamassaha bihi, idan kuma ya dawo daga tafiyarsa sai ya shafa wannan gunkin. Fa kana zalika awwala ma yabda'u bihi qabla an yadkhula ala ahlihi, hakan kuma sai ya kasance shine abu na farko da yake fara yi kafin ya shiga wurin ahlinsa. Wa kana al-arabu qad ittakhadhat ma'a al-ka'bati tawaghita, Larabawa sun riki wasu ɗagutai tare da Ka'aba. Wa hiya buyutun tu'azzimuha ka ta'zimil Ka'aba, waɗannan ɗagutan wasu gidaje ne take girmama su kamar yadda take girmama Ka'aba. Laha sadanatun wa hujjab, akwai masu kula da wannan gidajen, akwai ko masu sa musu tufafi. Wa tuhda ilaiha kama tuhda lil Ka'aba, hakanan ana yi wa waɗannan gidajen kyauta kamar yadda ake yi wa Ka'aba kyauta. Wa tatufu bihi ka tawafiha biha, hakanan ana dawafi da waɗannan gidajen kamar yadda ake yi wa Ka'aba dawafi. Wa tanharu indaha, hakanan kuma ana kuma yanka a wurin wannan, ita su Quraisha suna yanka a wurin wannan gidajen. Wa hiya ta'rifu fadl al-Ka'bati alaiha, kuma ita kabilar Quraishawa ta san falalar Ka'aba akan waɗannan gidajen. Li'annaha kanat qad arafat annaha baitu Ibrahim al-Khalil, domin ita din ta san cewa Ka'aba ɗakin Annabi Ibrahim ne al-Khalil, baɗaɗin Allah, alaihi salatu wassalam, aminci, salati da aminci su tabbata a gare shi. Wa masjiduhu, sannan kuma masallacinsa ne. Falamma ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam bit tauhidi, yayin da Allah ya aiko Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da tauhidi, abu alaihi, sai suka soke shi akan wannan. Wa qalu, suka ce: aja'ala al-alihata ilahan wahida, shin ya mai da ababen bauta da yawa abun bauta guda ɗaya zuwa abun bauta guda ɗaya? Inna hadha la shay'un ujab, lalle wannan abu da mamaki yake. Wa jaa fi sahih al-Bukhari, ya kuma zo a cikin as-sahih al-Bukhari, an Abi al-Ataridi radiyallahu anhu, an karbo daga Abi al-Ataridi radiyallahu anhu, qala, yana cewa: kunna na'budu al-hajar, mun kasance muna bautar dutse. Fa idza wajadna hajaran huwa akhyaru minhu alqaynahu, idan muka ga wani dutse wanda ya fi shi kyau, ya fi shi dama dama, sai mu jefar da wancan wanda muka ɗauka da farko. Wa akhadna al-akhara, sai mu ɗauki wanda muka gani daga baya. Fa in lam najid hajaran, idan kuma ba mu samu dutse ba, jama'na juthwatun min turabin, sai mu haɗa wani taron tari na yashi. Thumma ji'na bishati, sai mu zo da akuya. Fa halabnahu alaihi, sai mu tatse nono a akan wannan tarin yashin. Thumma tufna bihi, daga nan kuma sai mu dawafi da wannan abin da muka tatsa din. Wannan ita ce shimfiɗa da mai littafin yayi game da halin Larabawa kafin zuwa Musulunci da kuma yadda bautar gumaka ta iso gare su, wanda a sakamakon haka ne aka shiga zamanin da ake kiran shi zamanin jahiliya.
Kafin mu shiga, za mu ɗan yi shimfiɗa game da su kansu halin Larabawa ɗin filla-filla sosai, ta yadda za a fahimci asalin bayanin da mai littafin ya kawo. Za mu yi magana akan ita kanta jahiliyar da kuma halin Larabawa ɗin a wannan lokacin. Jahiliya a yaren Larabci, ko kuma a ce jahiliya, abinda malamai suke nufi shine nisantar manhajin Allah, abin da ya shafi tafarki da kuma addini da kuma tsare-tsare da kuma halaye. Ya kasance al'umma tana kan wani tafarki wanda ya saba tafarkin Allah ta fuskar addini, ta fuskar tsare-tsare, ta fuskar halaye da kuma ɗabi'u da sauran al'amura na rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Wanda a bisa nan haka kenan za mu iya cewa duk wata wayewa da za a ce an gina ta akan tafarki wanda ya saba da tafarkin Allah, to wannan sunanta jahiliya. Wasu da yawa idan aka ce zamanin jahiliya sukan ɗauka ana nufin zamani ne wanda ake nufin cewa kamar ilimi ya yi karanci, jahilci ya yaɗu, akwai wauta sosai, akwai gidadanci. Amma alal haƙiƙa ba haka bane ba, domin idan muka duba tarihi za mu ga cewa a wancan zamanin da malaman tarihi suke kiran shi zamanin jahiliya, idan muka ce za mu auna shi da ma'auni na ilimi da ci gaba na ɗan adam da kuma wayewa, to za mu ga cewa a wancan lokacin ma akwai wannan ci gaba, akwai wannan wayewar, akwai wannan ilimin. Idan muka bibi al'ummomin da suke wancan lokacin, za mu ga akwai al'ummar Romawa, akwai al'ummar Farisawa, akwai al'ummar Indiya, akwai al'ummar China, duk akwai su. Haka nan su ma kansu akwai al'ummar Larabawa. A dukkanin waɗannan al'ummomin za ka ga kowace al'umma idan ka ɗauki tarihinta za ka ga tana da wani nau'i na ci gaba. Kusan yawancin ilimukan da ake da su a yau, ake tunƙaho da su, ilimin abin da ya shafi lissafi ne, ilimin kimiyya ne, ilimin waɗannan al'amuran ne, kusan tun a wancan lokacin akwai su, sai dai kawai dai watakila za a iya cewa ba su kai yanzu ba dai, amma kuma dai na yanzu ɗin ba dan irin ƙoƙarin da waɗancan suka yi ba, to da yanzu babu na yanzu. To kaga kenan ba za ka kira wancan lokacin ka ce lokacin jahiliya bane wata fuskar ilimi da kuma wayewa da kuma ci gaba. Akwai wannan wayewar, akwai wannan ci gaba. Za ka ga akwai gine-gine, akwai birane da aka gina, hasali ma akwai ma wasu ma gine-gine wanda har a yau an kasa sanin ma ya aka yi su, ballantana a kwatanta. Alal misali, za ka iya bada misali da gine-ginen da aka yi a gine-ginen fara'ina a nan Masar, su al-ahramat, pyramid. Har yau an kasa gane ya aka yi fara'ina suka iya wannan ginin, kuma ya yi tsawon shekara 1000 ba tare da wani abu ya same shi ba. Wanda a wancan lokacin babu injina, babu wani ci gaba ko wani kayan aiki, amma kuma sun iya yin wannan ginin, kuma ya fi shekara wajen 3000 ko 4000 kamar yadda suke faɗa. Kuma har a yau an kasa samun waɗanda za su yi kwatankwacin irin wannan ginin kuma ya yi, kuma ya zamanto yana da quality irin na wancan. An sha gwadawa amma ko ba a yi nasara ba. To duk kaga kenan idan aka ce ana nufin jahiliya ta fuskar ilimi da ta fuskar wayewa da ta fuskar abin da ya shafi duniya, to kaga kenan ba za a kira wancan zamanin da zamanin jahiliya ba. In ci gaba ne akwai, in kuma in ilimin ne ma akwai, kuma duk wani abin da ake tunƙaho da shi ne a yau, to kuma za ka iya cewa yau ɗin kusan sun gini ne akan ci gaban da su na farko ɗin suka yi. Amma fassarar jahiliya ɗin shine mafi sahihar fassara, to sai dai ka fassara ta da cewa ita ce nisantar manhajin Allah da kuma tafarkinsa ta ɓangaren abin da ya shafi addini da tsare-tsare da kuma rayuwa gaba ɗaya. Duk al'ummar da ta nisanci tafarkin Allah da addininsa da tsare-tsarensa a ta fuskar rayuwa da kuma ɗabi'u da dai sauran al'amura dai na rayuwar ɗan adam, to wannan al'umma tana rayuwa ne a zamanin jahiliya. Ko da kuwa ta kai ƙololuwa wajen ci gaba, wajen ilimi, wajen technology, wajen fasaha, wajen kimiyya, wajen gine-gine, wajen makamancin haka. Haka nan kuma dukkanin al'ummar da take kan tafarkin Allah maɗaukakin sarki, take kuma bin tsarinsa ta fuskar addini, siyasa ne, tattalin arziki ne, rayuwar yau da gobe, ɗabi'a da sauran dai makamancin haka, to wannan ita ce wayayyiya a mizanin musulunci. Shi yasa a mizanin musulunci idan muka zo za mu gani, za mu ga cewa Larabawan da suke garin Madina zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaune ne, gashi ƙaramin gari ne, ba wani ci gaba da zaka ce na wasu gine-gine ko wani abu makamancin haka, gidajen ma na ƙasa na yashi, ga talauci ga wannan, amma kuma su ne suke cikin mizanin, amma kuma su ne kuma suke cikin hadara, su ne suke cikin civilization a yaren yanzu, su ne suke cikin wayewa. Yayin kuma da kuma daular Rumawa da kuma Farisa, waɗanda su kuma suka kai gaya wajen gine-gine da kuma tsare-tsare da duk wani ilimi da ake da shi, kuma su ne a lokacin ake kiransu da zamanin jahiliya. Haka nan ma a yau, na haka kaga a yau ma idan muka ce za mu ɗabbaka mafhumin jahiliya, za mu iya cewa ƙasashen da ake gani yau su ne kamar irin suka kai gaya wajen ci gaba, wajen gine-gine, wajen ilimi, wajen ƙarfin soja, ƙarfin tattalin arziki. To a wannan ma'aunin na musulunci, to kuma kaga ba za a kira su da civilization ba ko kuma hadara ko wayewa, sai dai a kira su da jahiliya. Ƙasashen kuma, ko kuma ka ce garuruwa ko ƙauyuka Waɗanda suke kan tafarkin Allah, suke kuma kan tsarin Allah, to waɗannan su ne waɗanda suke kan wayewa, suke kuma kan shari'a, kuma suke kuma cikin haske da kuma daidai. Allah subhanahu wataala ya yi mana ishara game da hakan inda yake faɗa: "Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur." Yake cewa littafi ne muka saukan maka domin ka fitar da mutane daga cikin dufai na kafirci da shirka da bata zuwa ga haske na shari'a da kuma samun rabo a wurin Allah. A wancan lokacin akwai kafirin, a ko a wancan lokacin akwai wannan din, akwai ci gaban da kamar abin da na faɗa, akwai ci gaban ta ɓangaren Roma da Farisa da su ba kansu Laraba, su ma suna da nasu ilimin, dan ba wai dinkim haka suke ba a lokacin. To amma kuma Allah kuma ya kira kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ya turo shi ne, ya kuma saukan masa da littafi domin ya ciro mutane daga cikin duhu ya sa su a cikin haske. Kaga kenan kafirci ko kafirci a duk inda yake, to sunan shi duhu, ko da ko a zahiri inda kafircin yake ya samu ci gaba, ya samu tamkini, ya samu duk wani abin da ake buƙata a duniya. Haka nan akwai hadisi ma wanda ya zo shi ma yake ƙara ƙarfafa wannan ma'anar, hadisin Muslim wanda Muslim ya fitar, hadisin Iyad ibn Himar radiyallahu anhu. Dogon hadisi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa sahabbai huɗuba, inda a cikin huɗubar manzo Allah yake cewa: "Inna Allah nazara ila ahli al-ardi famaqatahum arabahum wa ajamahum", cewa Allah ya kalli, ya dubi mutanen da suke bayan ƙasa kafin aiko manzon Allah kenan, sai ya ƙi su gaba ɗayan su, larabawansu da kuma ajamawansu, illa baqaya min ahli kitab, sai wasu 'yan tsirari daga cikin ahli kitabi. Wannan duk yana ƙara nuna mana ga cewa a musulunci wayewa da ci gaba shine kusantar manhajin Allah da kuma tafarkinsa. Gwargwadon kusancin manhajin Allah da tafarkinsa, gwargwadon samun wayewa da ci gaba a mizanin musulunci, ko da ko mutum a cikin ƙasa yake rayuwa, ko da ko mutum inda yake rayuwa ba ci gaba ba komai. Haka nan kuma gwargwadon nisantar tafarkin Allah da kuma manhajinsa, haka nan gwargwadon kuma shigan mutum zuwa ga tafarki na jahiliya. Shi yasa a wurin wanda ya san hakikanin musulunci, idan aka tambaye shi a tarihin musulunci wani zamani ne za a ce shine kamar irin kololuwa, shine kamar irin zamani wanda za a ce a tarihin musulunci babu zamanin da ya kai shi, abin da ake kira da turanci golden era, a ce ba wani zamani wanda ya fi shi gaba ɗaya ci gaba da komai, to wanda ya san hakikanin musulunci zai baka amsa da cewa shine zamanin al-khulafa'ur rashidin. Gashi a lokacin khulafa'ur rashidin, idan ka ce zaka auna su da ma'auni na duniya, ma'auni na abin da ake gani na zahiri, watakila na gine-gine ko na kamar irin bunƙasar ilimi ko wani makamancin haka, to ba za ka iya ba su wannan lakabin ba. Za ka iya cewa a'a, daular Umayya ce tafi ko Abbasiya, tunda lokacin abin ya bunƙasa sosai a zamanin su, ko kuma daular mutanen Andalus, wanda a yau masu bincike a tarihin musulunci, mustashriquna, yawanci idan suka tashi magana akan wani zamani ne ya fi ci gaba, ya fi zamantowa kololuwa a tarihin musulunci, to kuma za ka ji sun ce maka karni na uku ko na huɗu ko na biyar. Amma wanda ya san asalin musulunci, to kuma zai ce maka zamanin al-khulafa'ur rashidin. Me yasa? Saboda shine zamani wanda kusan za a iya cewa aka ɗabbaka cikakken asalin musulunci, aka ɗabbaka cikakken asalin manhajin Allah a bayan ƙasa, ya zamanto adalcin da musulunci yake kira gare shi a lokacin aka aiwatar da shi, aka kuma aiwatar da hukunce-hukuncen musulunci da tsare-tsarensa cikakke yadda Allah ya saukar a wannan lokacin, saɓanin sauran lokuta waɗanda suka biyo a baya. Shi yasa ma ya zamanto duk wanda zai zo daga baya, duk wanda zai mulki daga baya, to kuma duk abin da zai kawo na gine-gine ko na tsare-tsare ko kuma ya ƙara faɗaɗa daular musulunci, to a lokacin babu wanda ya taɓa tsaurin ido ya ce shi ya fi Umar bin Al-Khattab, mulkinsa ko zamaninsa ya fi zamanin Umar bin Al-Khattab ko ya fi zamanin Uthman ko Abubakar ko Aliyu. Hasali ma zaka ga mutane ma suna hukunta shi ne ma da wannan zamanin. Ana auna shi ne da zamanukan da zamanin Khulafa'ur Rashidin din, tare da cewa a zahiri, a ma'auni na ɗan adam, zaka iya cewa zamanin sa kamar yafi nasu ci gaba. Amma da yake musulunci yana da wani ma'auni wanda ba shi ba ne ba, wanda ya bambanta da sauran ma'aunai waɗanda wasu al'ummomin suke kalla. Wannan ma'auni shine ma'auni na addini, ma'auni na akhlaq, ma'auni na imani a cikin zakata, ma'auni na ɗabbaka manhajin Allah a bayan ƙasa, ko da ko babu ci gaba ko kuma wani ilimi a wancan lokacin. So wannan shine game da jahiliya. Da haka idan aka ce jahiliya, ba kamar yadda mutane suke zato ba ne wani zamani ne wanda wai jahilci ya yaɗa a ciki ba. Zamani ne wanda akwai ilimin, akwai ci gaban. Kawai dai abin da ake nufi da nan a jahiliya shine nisantar tafarkin Allah.
Kuma a kowane zamani ana iya samun jahiliya. Jahiliya ba ta ƙare ba ne ba kamar yadda ake zato ba. Jahiliya har yanzu ana iya samun jahiliya. Yanzu ma za mu iya cewa ma muna zamanin, muna wata jahiliya ne kamar yadda wasu suka kira wannan zamanin, kasancewar yanzu muna ƙarƙashin wayewar tura, wayewar da ake kira wayewar ƙarni na 21, wanda tura ne suka ƙirƙire ta, kuma sanin kowa ne cewa wannan wayewar ba ta da alaƙa da tsarin musulunci. To kaga a wannan lokacin, a wannan yanayin, zaka iya kiranta da jahiliya. Kalmar jahiliya ta zo a cikin Alƙur'ani kusan wajen sau huɗu tana zuwa a cikin Alƙur'ani. Ta zo haɗe da an danganta ta da wasu siffofi kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Na farko, an danganta ta zuwa ga zato, kamar yadda zo a cikin suratul Alu Imran, yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliya, lokacin da yake ba da labarin abin da ya faru a yaƙin Uhud, wanda a lokacin da aka shiga tsaka mai wuya, a lokacin munafukai hankalinsu ya tashi, har ma suka ma shiga ma yi wa Allah ma wani zato, wanda wannan zaton zato ne na jahiliya. Ma'ana zato ne, ma'ana suna muna na zato ga Allah, suna ganin cewa kamar Allah ba zai taimaki annabinsa ba, ba zai taimaki mu'minai ba, ba zai ba su nasara ba. Suna kuma ganin cewa kuma kamar annabi ya janyo su ne zuwa ga halaka. Wannan shine kalmar, wannan shine wuri na farko wanda wannan kalma ta zo. Haka nan kuma wuri na biyu kuma wannan kalma ta zo tana mai wanda Allah ya rataye ta da abin da ya shafi hukunce-hukunce da tsare-tsare, inda Allah yake cewa fa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsan min Allah hukman liqaumin yuqinun. Haka nan kuma ta zo a wuri na uku inda Allah ya rataye ta da tabarrujin mata, inda ayar da Allah yake yi wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasiya, yake gaya musu dokokin da ya kamata su bi, inda yake ce musu wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kada ku yi tabarruji kwatankwacin tabarruji na jahiliyar farko da aka yi. Haka nan kuma a wuri na ƙarshe kuma ta zo kuma da ma'anar alhamiya, ta zo haɗe da kalmar alhamiya, ma'ana kishi, ma'ana ya kasance mutum ya kishi amma kuma irin na jahiliya, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake ba da labarin yanayin musulmai da kuma mushrikai a lokacin sulhul Hudaybiya, inda yake cewa idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliya. Allah ya sanya a cikin zukatan, Allah ya sanya, ko kuma ka ce mushrikai waɗanda suka kafirta sun sanya kishi a cikin zukatansu, kishi irin na jahiliya. Duk waɗannan wurare huɗu kalmar jahiliya ta zo. Akwai malamai waɗanda suka yi magana suke cewa zuwan haɗuwar kalmar jahiliya da waɗannan kalmomi guda huɗu da waɗannan al'amura guda huɗu yana da akwai ma'ana wanda Allah subhanahu wataala yake nunawa musulmai. Kalmar farko da jahiliya Allah ya rataya ta da shi shine zato. A nan Allah subhanahu wataala kamar yana mana ishara ne cewa lalacewar al'umma yana kasancewa ne sakamakon lalacewar zukata da kuma lalacewar aƙidu da kuma lalacewar abin da ya shafi tunani. Domin a nan munafukai sun yi wa Allah zato ne na jahiliya. Menene zato na jahiliya? Shine munana wa Allah zato da kuma danganta mai wasu aƙidu da kuma wasu tunane-tunane marasa kyau, wanda wannan kaga duk yana da alaƙa ne kenan da abin da ya shafi aƙidu kenan da kuma tunani da kuma imani. Haka nan kuma inda Allah ya danganta jahiliya da hukunci, a nan abin da Allah subhanahu wataala yake nufi shine al'umma tana lalacewa ne idan ya kasance ta bi wani tsari, ta bi wani hukunci, ta bi wasu dokoki wanda ba na Allah ba. Kamar yadda yake sananne a wancan lokacin, wanda za mu gani Qurayshawa sun kasance, ko kuma kace Larabawa da ma waɗanda ba Larabawa ba kafin zuwan musulunci, sun kasance suna amfani ne da ma dokokinsu waɗanda suka saba da dokokin Allah. Kuma waɗannan dokokin Allah cike suke da zalunci da kuma danniya da kuma nuna fin ƙarfi, wanda wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suke sa al'umma take lalacewa. Haka nan kuma abu na uku wanda Allah ya rataye aljahiliya da shi shine at-tabarruj. Ishara ce wacce take nuni ga cewa al'umma tana lalacewa ne idan ya kasance ɗabi'unta da halayenta sun lalace. Domin a nan ishara ake ga yadda al'umma za ta samu kariya. Shi yasa daga cikin hanyoyin kuma da al'umma za ta samu kariya kuma shine mace ya zamanto ta kame kanta, ta kuma suturce kanta, bata shiga cikin, bata zamanto kamar irin ta shiga cikin al'amura waɗanda suka saba da shari'a musulunci ba, waɗanda wannan za su kawo kamar irin hargitsi kenan da kuma lalata da kuma rugujewar tarbiyya a cikin al'umma ba. Haka nan kuma Allah ya rataye kalmar jahiliya da alhamiyya, wanda hakan kamar yadda malamai suke cewa ishara ce ta Allah kan cewa al'umma tana lalacewa idan ya kasance ta riki abin da ya samu kamar irin kishi Da kuma abin da ya shafi kamar irin kabilanci da kuma kamar irin makauniyar soyayya ba tare da an yi amfani da wannan ba a inda ya dace. Ma'ana, ya kasance ga gaskiya nan kirikiri, amma mutum saboda yana kishi da wani ko kuma yana gaba da shi ko kuma kasancewarsa ba wurinsa ɗaya ba, to wannan ya rufe mai ido ya sa ya bin wannan gaskiyar ko kuma ya yi wa gaskiyar ta'addanci, ya ma zalunci wasu. Duk waɗannan al'amura guda huɗu, ɓangaren abin da ya shafi aƙidu, ɓangaren abin da ya shafi hukunci da tsare-tsare da dokoki, ɓangaren abin da ya shafi halayen al'umma, akhlaq, ɗabi'u na al'umma, ɓangaren abin da ya shafi kamar irin tunani kenan da kuma zamantakewa ta al'umma, waɗannan guda hudun ta nan ne ake samun jahiliya ta shiga. Idan ya kasance waɗannan ɓangarorin sun lalace, to a wannan lokacin ne zaka iya cewa al'umma ta faɗa cikin yanayi na jahiliya. Wannan shine game da ma'ana na jahiliya, wanda shine halin da Laraba suke ci kafin musulunci. Mai littafin ya fara magana game da, ya yi magana ga ƙabilar Khuza'a, ya faɗi cewa sun kasance su ne suke jagorancin ɗaki mai alfarma da kuma Ka'aba kafin zuwan manzon Allah, kafin ko kuma kace tsawon shekara 300. Kafin nan, yadda aka yi Khuza'a suka zo nan ma dole sai mun sake yin baya saboda a fahimci abin yadda yake. Za mu iya cewa a lokacin da duniya take a wancan lokacin, musamman kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu iya cewa kusan akwai manyan al'ummomi a wannan lokacin wanda saninsu shine zai baka hoto da kuma karamar sura ta al'umma ta duniya a wancan lokacin, ta yadda idan ka fahimci wannan surar da wannan zamanin zai sa ka ƙara gane ni'imar da ta sa Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma dalilin da ta sa Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ni'imar da take ciki. Tunda ba za ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama bace ba ga talikai ba sai ka kalli duniya kafin shi, ko kuma ka yi assumption, ka yi tunani cewa yanzu inda babu shi to ya duniya za ta kasance. Don haka dole sai ka kalli tarihi, ka kalli, ka yi waiwaye, ka ga ya duniya take kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wancan lokacin za a iya cewa manyan al'ummomi da ake da su a wancan lokacin, al'ummomi za ka iya cewa kamar guda uku ne waɗanda su ne kusan suke da tasiri a duniya ko kuma aka fi jin amansu a duniya. Al'umma ta farko ita ce Rumawa, al'ummar Rumawa. Rumawa a yau za ka iya kiransu da kawai ka ce Turawa, su ne Ruma, su ne mazaunan nan nahiyar Turai da wanda daga baya kuma suka shiga Amerika da Australia da sauransu. Su ne ake kira da Rumawa. A wancan lokacin suna da daula, suna da wata daular su mai ƙarfi a wancan lokacin, kuma daga baya daular kuma sai zamanto ta rabu gida biyu: daular Romawa ta arewa, afuwan, daular Roma ta gabas da kuma daular Roma ta yamma, shekara ta 300 kenan da 95. Ita daular Roma ta arewa, ta gabas, ita ce ake kiranta da daular Rumi al-Romaniya al-Byzantiyya. Ita ce wacce headquarter ta take Constantinople, wanda shine a yau ake wanda yau shine Istanbul kenan a Turkiya. Haka nan kuma addinin ta tana kan addinin Kiristanci ne a bisa mazhabar Orthodox, tana kan mazhabar Orthodox ne. Yarenta kuma shine kuma yaren mutanen Yunan, mutanen Greek. A gefe ɗayan kuma daular kuma ɗayan ɓangaren kuma ita ce kuma daular Romawa ta yamma. Daula ce wacce headquarter ta ita ce Roma, wanda take ƙasar Italy kenan, Roma. Sannan yarenta kuma shine yaren Latin, wanda daga yaren Latin ne aka samu yaruka da ake da su a yau, yaren Turanci, Faransanci, Spanish da sauransu. Haka nan kuma tana kuma kan addinin Kiristanci, tana kuma kan mazhabar Katolika. Wannan su ne manyan dauloli da ake da su a wancan lokacin. Sai dai kuma ita kuma daular Rumawa ta yamma ba ta yi tsawon rai ba, ta ruguje kusan shekara ta 476 miladiya. Ita ba ta yi tsawon rai ba, ta ruguje a wannan shekarun sakamakon wasu hare-hare waɗanda ƙabilun arewacin Turai suka kawo musu. Ƙabilu ne waɗanda suka zo daga yankin Sweden, irin su Finlanda da irin wannan yankin, suka zo suka ruguza daular. Sai zamanto wacce ta rage ita ce daular Romawa ta wannan ta gabas, wacce ita ce kusan ta yi tsawon rai, kuma ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same ta, kuma da ita musulmai suka yi ta fafatawa har tsawon wajen ƙarni 8 bayan hijira. Shi ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna tambayar manzo Allah a cikin garuruwan Roma wanne za a buɗe, wanne za a fara buɗe, a Constantinople ko kuma Rumiya, ita ce Roma din kenan. Sai manzo Allah kuma sai ya ce musu Constantinople ko kuma Madinatu Herakl, wato garin Herakl. Duk da cewa a lokacin ya ba su mamaki, tunda su a lokacin idan ka ce zaka auna to zaka iya cewa buɗe Roma ya fi sauƙi, saboda a lokacin babu ma daular ita wancan ta yamma din ta riga ta rubuce. Kaga dan haka cikin sauƙi za a iya buɗe ta, saɓani ita wancan Ita ce ma a lokacin ma wata super power, wata ƙasa mafi ƙarfi a duniya. So a wannan lokacin wannan daular ita ce daular Rumawa. Kusan zaka iya cewa a ta ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa da kuma yadda suke rayuwa a wancan lokacin, zaka ga abin da ya shafi harkar bauta, bautar da mutane, wannan ya yaɗu sosai a cikin su sosai, hatta ma kai ta kawo ma ana bawa ma ana mai kallon kamar irin wani mutum ne wanda ba shi da kima, ba shi da daraja. A lokaci guda za a iya kashe shi, za a iya zubar da jininsa ba tare da an ji wani abu ba. Wanda a wannan lokacin ya zamanto akwai wani wasa wanda suka shahara da shi. Wasa ne wanda ake haɗuwa kamar wani wrestling haka, haka ake haɗuwa, kowa za a haɗa bayi, tsakanin bayi da bayi za a haɗa su, za su yi ta karawa har sai ɗayansu ya kashe ɗaya, ko kuma a haɗa bayi kokawa da zakuna har sai an ga waye zai kawo ɗaya. Wannan zai nuna maka yadda a lokacin ba a ɗauki ran ɗan adam da wani muhimmanci ba, za a iya kashe shi sanda aka ga dama, kuma za kuma a kuma iya salwantar da jininsa ba tare da an ji wani abu ba. Haka nan kuma rayuwa ta maddiya, ma'ana rayuwa ta irin san abin duniya da kuma duniyanci ya yaɗu sosai a cikin su, har ya zamanto zaka ga shugabanninsu da masu mulkinsu suna rayuwa ta kamar irin fantamawa da kuma facaka da kuma irin rayuwa dai ta dai wuce dai, rayuwa dai mai girma sosai. Wanda hakan yana nuna maka ga cewa in dai kaga ana irin wannan rayuwar ta fantama da kuma holewa da kuma watayawa, to ka san cewa su talakawa na can ƙasa ƙasa to suna shan baƙar wahala, tunda galibi a nan suke samun kuɗin. A wancan lokacin haraji ake laftawa talakawa. To kaga iya kuɗin da za a kashe wajen fantama da kuma holewa, kuma kaga iya kuɗin da aka tatsa daga wurin talaka kenan. Har ya zamanto ma shahawat, irin sha'awa da kuma irin abin da shafi irin holewa ta yi yawa a cikin su, ya zamanto ma aure ma yayi karanci a cikin su. Kuma daman wannan kusan ka'ida ce a cikin kowace al'umma, duk al'ummar da ya zamanto irin holewa da kuma irin duniyanci ya yawa, to kuma sai kaga auratayya ta ragu, sai kaga cewa mazaje suna gudun aure, domin shi aure ga wanda ya tsaya ya fahimce shi zai ga cewa kamar ƙayyade mutum ake. Wanda yake son fantama, yake son holewa, kuma kaga an zo an ƙayyade shi da kamar irin wasu nauye-nauye a kansa, sannan kuma an sa mai wasu dokoki, to shi kuma baya so. To wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'unsu su Roma, kamar dai yadda dai muke da ganin dai su Tura dai a yau. Ta ɓangaren addini kuma za mu iya cewa ta ɓangaren addini kusan suna kan addinin Kiristanci ne, duk da cewa a lokacin addinin Kiristancin ya lalace, domin Rumawa, kafin shigowar Roma addinin Kiristanci a ƙarni na huɗu, a lokacin Bolus ya ma ɓata Kiristancin. A wannan lokacin ya shigo da aƙidar cewa Annabi Isa Allah ne kuma ba annabi ba ne ba. Shi kuma sarkin Roma na wancan lokacin da ya tashi shigowa Kiristancin, Constantine kenan, ko kuma Constantine kamar yadda suke kiran shi, da ya tashi shigowa Kiristancin, to kuma sai ya ƙoƙari ya ga cewa ya haɗa Kiristanci da kuma maguzancin da ya baro, wanda a sakamakon haka kuma sai zamanto kuma an samu wani sabon Kiristanci, shi dai ba asalin Kiristanci ba kuma sannan kuma ba kuma cikakken maguzanci ba, wanda a sakamakon haka kuma sai zamanto addinin ya burkice, ya ma lalace. Irin wannan magana ne wanda yake faɗa Alqadi Abdul Jabbar, ɗaya daga cikin malaman Mu'tazila, yake cewa wanda ya bibi tarihi zai ga cewa ba Ruma ba ne ba suka shiga Kiristanci ba, a'a, Kiristoci ne suka zama Rumawa. Ma'ana kawai Kiristancin aka janyo ya haɗe ya narke a cikin addinin Rumawa. Haka nan kuma ta ɓangaren addini za mu ga cewa akwai rigingimu sosai tsakaninsu, akwai rigima sosai tsakaninsu. Wanda yake bibiyar tarihin wancan lokacin, yake kuma da karance-karance abin da ya shafi addini, zai ga wannan saɓanin mai girma tsakaninsu, zai ga saɓani tsakanin Catholic da Orthodox. Haka nan su ma tsakanin Orthodox ma zai ga saɓani tsakanin cocin Constantinople da kuma cocin Masar. An samu saɓani a sosai a tsakaninsu game da ɗabi'ar Annabi Isa, yayin da cocin Constantinople take ganin cewa Annabi Isa ɗabi'a biyu ce da shi, yana da ɗabi'ar ɗan adam, yana kuma da ɗabi'ar Ubangiji a tare da shi. Ita kuma cocin Masar a lokacin tana ganin cewa Annabi Isa ɗabi'a ɗaya ce da shi, ɗabi'arsa ta ɗan adam narkewa ta yi a cikin wannan ɗan Ubangiji. To akan wannan tattaunawa kawai an zubar da jini bila adadin, an yi kisa, an ruguza garuruwa an wannan. So duk wannan zai nuna maka cewa yadda wancan lokacin suka kai ga lalacewa ta ɓangaren addinin ma, ba wani kyakkyawan addini, ga kuma rigingimu tsakanin su, kowa ƙoƙari yake ga cewa ya tirsasa wanda ba shi ba, wanda yake saɓani da shi akan addininsa. Wannan shine ɓangaren halinsa a ta fuskar addini. Kuma wannan shine wai mafi kyan yanayi a duniya a wancan lokacin, tunda waɗannan su ne masu ɗan hasken wahayi, su ne masu Injila, duk da cewa an jirkita ta. Sauran wuraren kuwa sun fi haka lalacewa, sun fi haka lalacewa. Al'umma ta biyu kuma a wancan lokacin ita ce al'ummar Farisa. Al'ummar Farisa ita ce daula ta biyu a lokacin wacce take mulkar duniya. Kusan za ka iya cewa kusan tun daga abin da ya shafi yankin Iran Har zuwa wuraren su China, har zuwa irin su wani sashi na ma Rasha, duk sun mamaye wurin. Wani lokacin ma har ma yankin Sham ma suka iya mamayewa idan ya zamanto sun yi ƙarfi sosai, sun yi galaba akan Romawa. Don haka daula ce mai ƙarfi, mai kuma faɗi, kuma ita ce kamar kishiya ga daular Romawa. Sun sha yawan, kusan ana faɗin cewa sun yi wajen shekara 300, 400 suna yaƙi tsakaninsu, kowace ta kasa gama da ɗaya. Wata rana wannan ta yi nasara, wata rana ko wacce ta yi nasara. Wanda ya duba al'ummar Farisa zai ga cewa a yanayinsa na zamantakewa akwai tsari na abin da ake kira da annizamu tabaqi, wato kama akwai tsari na fifiko tsakanin aji-aji na mutane. Ma'ana al'umma ce wacce ta karkasa talakawanta zuwa ga aji-aji. Kowane aji akwai wani abin da yake da shi wanda ajin ƙasa da shi ba shi da shi. Ya zamanto akwai wani aji, ajin yan tabarkalla ne. Su wannan suna da wani yanayi na musamman, suna da kamar irin wasu damammaki waɗanda na ƙasa da su ba su da shi. Za mu ga cewa a wannan al'umma ta Farisa, Kisra shine kamar ƙololuwa a sama. Kisra shine lakabin sarauta ko kuma lakabin sarki wanda ya zama sarki a wannan daula, shine ƙololuwa a wancan lokacin. Kuma suna da aƙida akan cewa Kisra kamar irin jininsa jini ne kamar irin wanda ya samu asali daga Ubangiji. Da haka sai zamanto kamar ana bauta mai kenan, ya zamanto kamar wani ubangiji haka ake mai kallo. Ya zamanto ma idan ma yana majalisi ma, su manyan gwamnati ma ba sa zama. Idan yana zaune to babu wanda zai zauna. Haka nan kuma ba kuma wanda ya isa ya kira sunansa da bakinsa, saboda gudun wai kada ya ɓata sunan Kisra, kada ya sa sunan Kisra datti. Da irin wannan zai nuna maka yadda ake girmama shi kamar wani ubangiji. Ba a zama idan yana wurin, idan yana zaune babu wanda ya sai ya zauna, sannan ko ba a ambatan sunan shi. In ka ambaci sunansa to kuma kamar kana sa sunansa datti ne, wanda ba mamaki idan aka ji ka to kuma za a iya hukunta ka. Haka suke ɓangaren addini ko wannan kenan. Sannan kuma akwai kuma 'yan ƙasa da su, su ne kuma 'yan ƙasa da Kisra, kuma su ne manyan mutanen gwamnati, irin ministoci da kuma sojoji da kuma makamancin haka. Wannan shi zai baka fassarar cewa me yasa a cikin daular ake samun sarakuna ƙananan yara da kuma mata, tunda su suna da aƙidar cewa wannan gidan Kisra gida ne wanda suke da jini na ubangiji a tare da su, na haka wajibi ne dole a cikinsu za a samu sarauta. Shi yasa idan ya zamanto an rasa wani babban namiji a wannan gidan, to kuma sai kaga an tafi an ɗauko wani ƙaramin yaro, ko kuma an ji an ɗauko wata mace, kamar yadda ya faru sanda suka ɗauko wata mata, wata mace yar Kisra da aka kashe a lokacin, sunanta Boran, wanda jin labarin haka ne ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yake yayi magana yake cewa la yuflihu qaumun wallau amrahum imra'a, babu mutanen da za su rabauta matuƙar idan ya kasance sun dora mace akan lamarin su. Sai ta ɓangaren addini kuma sun kasance suna kan addinin majusanci. Addinin majusawa addini ne wanda yake ganin cewa akwai alloli guda biyu, Allah akwai Allah alkhairi, akwai Allah sharri. Allah alkhairi da Allah sharri ya kasance ana yawan samun rigingimu a tsakaninsu. So don haka sai zaman toto kuma su a wurinsu Allah alkhairi tambarinsa da kuma alamarsa ita ce haske, Allah kuma sharri kuma alamarsa kuma ita ce kuma shine duhu. Wannan dalilin shi yasa suke bauta wuta, suke bauta rana, saboda suna ganin cewa kamar hakan shine suke bautan Allah alkhairi, wanda kuma su alkhairi suke nema a gare shi. A cikin majusancin shi ma akwai mazhabobi, akwai mazahib da aka samu. Akwai wani mutumi wanda ya bayyana a lokacin, wani Mani, ana kiran shi da Mani. A lokacin ya bayyana yake magana cewa ai asali duk wani sharri da duniya take ciki, to kuma dan adam shine dalilin wannan sharrin. Da haka menene mafita a wurinsa? Shine kuma dan adam din ya kaurace wa duniya gaba ɗaya, a daina aure, a daina yin duk wani abin da zai kasance akwai jin daɗi, akwai fantama a cikinsa. Saboda a hakan sakamakon haka ne kuma zai sa a ƙare, tunda idan aka daina auratayya kuma kaga jinsin ɗan adam zai ƙare. Idan jinsin ɗan adam ya ƙare, to shine duniya za ta zamanto ta samu zaman lafiya. Bai daɗe ba dai ya samu da wasa ta samu karɓuwa, amma kuma daga baya kuma sai zamanto amma kashe shi ma, kuma sai daga nan kuma sai wata sabuwar da'awa ta bayyana, wacce ita kuma take kuma kishiyantar shi da'awar Mani, ita ce da'awar Mazdak, wacce kusan za ka yi kiranta da kamar gurguzu ne, amma na wancan lokacin. Domin shi Mazdak shi da ya zo kuma shi kuma sai ke ganin cewa ai asalin sharri a cikin rayuwa wanda muke fama da shi a duniya ya samo asali ne na mallakar abubuwa. Ni ina da gida, kai baka da gida, to dole ka ji haushi. Ni ina da dukiya, kai baka da dukiya, dole a sami kiyayya. Na haka menene solution a wurinka? Shi a wurin Mazdak to kuma shine kuma ya kasance kuma komai na kowa ne, gidaje, dukiya ta kowa ce, mata na kowa ne, yara ma na kowa ne. Wanda kafin ka ce mai kuma sai gashi da'awa kuma ta kuma bazu gaba ɗaya, ta ma bazu. Ba wani abin da mutum zai ma iya marika ya ce wannan nasa ne, domin kowa ma zai iya zuwa. Idan mata ne da mutum, to kuma ko wannan matar ta kowa ce. Abin mamaki kuma a tarihi kuma shine kuma Kisra ma na wancan lokacin, Qibaz al-Awwal, ya karɓi wannan da'awar, duk da cewa ita wannan da'awar ma kamar tana ma kamar ma against ɗinsa ne, tana kamar irin barazana ce gare shi tunda ana rusa matsayinsa ne, amma kuma ya karɓe ta, wanda hakan ta sa kuma kafin ka ce mai kuma ya zama to har mutane ma amma waye gari mutane ma ba su san ƴaƴansu ba, ba su san waye mata, ba su san waye ƴaƴansu ba, tunda matar mutum tana iya fita wani ya zo ya kama ta. Haka nan kuma ƴaƴan mutum ma za su ma iya fita ma wani ya ma ɗauke su ya ce ƴaƴansa ne. To irin wannan abin da zai nuna maka na yaɗuwar wannan da'awar, wanda watakila a zahiri wanda yake karanta a yanzu zai yi dariya, amma kuma abin da zai nuna maka shine zai nuna maka cewa wannan da'awar ta samu karɓuwa ne. Alamar samun karɓuwarta a cikin mutane ko kuma dalilin da yasa ta samu karɓuwa a cikin mutane shine saboda wannan zai nuna maka yadda kamar irin fifiko da kuma irin rata da take tsakanin masu shi da kuma marasa shi a wancan ƙasa a wancan lokacin, wanda har ta kai ta kawo duk wanda zai kawo irin wannan da'awar ma zai ma samu karɓuwa a wurin mutane, domin daman can akwai gilli, akwai jin haushi, tunda babu taimakekeniya, babu wani abu wanda zai kulla alaka tsakanin masu shi da kuma marasa shi, ta yadda mai shi zai dinga ƙoƙarin ya ga ya taimaki wanda ba shi da shi, shi ko mai mara shi din kuma zai kuma dinga kuma jin cewa mai shi din yana tausayin sa, yana jin kansa. So wannan shine ƙarshe dai shi wannan da'awar da bayan mutuwar Tibazul Awwal din, wanda ya zo ya mai gurbin sa ɗansa kenan Kisra Anushirwan, shine ya kawo Mazdak ya kuma kashe shi ya kuma wannan. Duk wannan zai nuna maka yadda daular take ɓangaren addini, kusan rayuwa take kamar irin ta dabbobi. Ana ba da labari akwai ɗaya ma daga cikin Kisra wanda suke mulki a nan wannan ɗin, ya kasance ma yana ma da ma mata kusan wajen sama da wajen 20,000, duk matansa ne. So duk wannan zai nuna maka irin yadda ake rayuwa cikin kamar wani haka da wani dai zaman tarkace haka ake a wannan daulolin. Sai kuma ɓangare na uku kuma su ne ɓangaren India, daular India. A lokacin India tana can gefen duniya, ba a cika jin amanta ba, amma kuma wuri ne mai faɗi sosai, wanda za ka iya cewa kusan nan ne kusan mafi lalacewar al'umma da ake da ita a wannan lokacin. Domin kamar yadda Abul Hasan Nadawi, ɗaya daga cikin malaman Indiya, yake cewa in ka dubi Indiya a zamanin jahiliya kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka iya cewa kusan da abubuwa uku ta mai fice da shi. Akwai abin da ya kira shi da alwathaniyatu taghiya, wato maguzanci na innanaha, wato sun gama kura maguzanci gaba ɗaya, ta yadda za ka iya ganin ta yadda duk wani abin da yake komai ka gani a can to akwai yiwuwar zai zama Allah kawai. Za ka ga suna bautar duk wata dabba ce, sai ka ga ana bauta mata, beraye ne, shanu, gizo-gizo, wane ne. Bayan nan ma kuma bayan dabbobi ma kuma kaga kuma an je ana bautar kamar irin tsaunuka, kamar irin wani abin da ya shafi ko wani kogi ko ta korama ko kuma wata iska. Ba wannan ma ba, hatta wani abin amfani ma sai kaga misali ana bautar kamar irin fatanya, saboda wani symbol ne na cewa ai kamar symbol ne na alheri, tunda kaga sai an ai da fatanya ake noma har ai girbi har ya zama to an samu abinci. To irin wannan, so ya zama to duk wani abin da ka sani da yana motsi to akwai yiwuwar za a iya bauta mai. Haka nan ma mutane ma suna ma bautar junansu. Za ka yi ganin wani yana bautar wani dan uwansa, wani ma yana kuma bautar wani wannan ɗinsa. So don haka sai zaman to akwai wasaniya sosai, akwai maguzanci na inna da har ma shi Abul Hasan Nadawi din ma yake ma faɗin cewa ma a wancan lokacin akwai abubuwan da ake, allolin da ake bautawa sun kai wajen miliyan 330. Yadda yake faɗa, ya ce abubuwan bauta sun kai wajen miliyan 330 a wancan lokacin. Da haka kaga wannan zai nuna maka cewa kusan kawai abun kawai a mabuɗe yake, duk abin da ka ga dama kawai kama bauta mai. Haka nan kuma sima ta biyu ko kuma abu na biyu wanda al'ummar Indiya suka shahara da shi a wancan lokacin, akwai ashahawaniya, wato shi ma dai irin dai abin da ya shafi irin sha'awa, sha'awace sha'awace da kuma taɓarɓarewar ɗabi'u. Wanda kusan abin da ya janyo haka shine duk wannan abubuwan da suke bauta din, ko wani abin bauta din zaka ga a bayansa akwai wani labari. Misali kamar wani dutse ne, me yasa ake bautar dutsen? To kuma zaka ga akwai wani labari da yasa ake bauta, akwai wata kissa. Wataƙila za a ce a wani wali ne nasu ya taɓa zama ya rubutu a kai, a wannan kogin wani wali ne ya taɓa wanka a kai, a wancan wani biro ne wani wali ya taɓa rubutu. To irin wannan. To yawancin kissoshin abin bauta din to kuma zaka ga cewa kissoshi ne wanda da yawan su suna kunshe da labaran batsa da kuma labaran alfahsha, wanda mutum ma ya ma rubuta su ma, kamar yadda mai littafin yake faɗa, shi Abul Hasan Nadawi yake cewa rubuta su ma mutum ma yana ma yana jin kunya, ballan tana ma ya ma zo yana furtawa. To ina kuma ga a ce kuma wanda zai kuma dinga baka wannan labarin wani malamin addini ne? To kawo ko dole zai zama to kuma labarin barna da kuma lalata dole za ta yaɗu a cikin al'ummar. Ya zama to ma gidajen addini ma nan ne ma wuraren da ake karuwanci, wanda har yau haka ne. Har yau haka ne, akwai wuraren da a nan Indiya din idan mutum ya je zai ga wuraren bauta ɗin nan ne kuma gidajen karuwan wurin.
To ka kuwa in dai ku har wurin gidan addini inda ake wurin ganin cewa nan ne wurin da za a samu tsoron Allah ka bauta mai, a nan ne kusan cibiyar badala din, ina kuma ga kuma gidajen sarakuna, gidajen attajirai, gidajen masu hali da kuma sauran cikin gari. To duk wannan zai nuna maka yadda ita ma al'ummar Indiya take. Sai kuma abu na uku kuma wanda mai littafin ya kawo shine suna da akwai at-tabaqiyya shadida, wato suna da fifikon su ma din suna karkasa mutane zuwa ga aji aji, kuma irin kasa din mata mai muni sosai. Suna kasa mutane zuwa ga gida huɗu ne, ga wanda ya san addinin Hinduism zai ga haka. Suna kasa mutane, akwai tabaka ta farko ko mataki na farko, su ne albarahima. Su waɗannan albarahima ɗin a bisa addinin nasu shine wai an halicce su ne daga bakin ubangijinsu, kuma su ne kamar irin malaman addini, su ne suke aikinsu shine kamar su karantar da addini, a su karɓi sadaka, a su yi addu'a, a su karanta littafai na littafansu masu tsarki. Kuma ba su da haƙƙi akan kowa, kuma babu wanda yake da haƙƙi akan su, kuma suna da haƙƙi akan kowa. Sauran waɗanda za su zo ƙarƙashin su, haƙƙinsu shine wajibi su musu hidima. Wannan su ne mataki na farko. Mataki na biyu kuma su ne ita ce ɗabakar mataki na kamar irin masu mulki da kuma sojoji. Su waɗannan a yadda addinin nasu ya zo shine wai an halicce su ne daga dantsan ubangijinsu. Su waɗannan aikinsu shine kuma kawai shine harkar mulki da kuma harkar yaƙe-yaƙe da kuma makamancin haka. Sai kuma mataki na huɗu, na uku kuma su ne matakin 'yan kasuwa da kuma manoma. Su aikin su waɗannan an halicce su ne daga cinyar ubangijin nasu. Aikin nasu shi aikin su shine kasuwanci da kuma noma domin su ga cewa sun hidimtawa 'yan sama da su. Sai kuma ɗabaka ta ƙarshe su ne ake kira da shodar. Su wannan an halicce su ne domin hidima. Su ɗin an halicce su ne daga kafar ubangiji. Su aikin su kawai shine su yi wa waɗancan ɗabakatun guda huɗu hidima, guda uku hidima. Aikin su kenan, ba kuma lada ba komai, tunda cewa aka mai ma kada ma su mai ma zaton ma cewa ma za su samu lada. Farin cikin su ne shine su yi wa waɗannan ɗabakatun guda huɗu hidima. Haka nan za ga idan mutum yana karanta zai ga irin yadda irin cin zarafin da ake musu da su waɗannan 'yan ɗabaka ta hudun ake musu, ta yadda misali za ka ga daga cikin dokokinsu shine misali shine ɗan ɗabaka ta huɗu idan ya taɓa 'yan ɗabaka farko, to kuma yanke hannunsa, hukuncinsa shine za a yanke hannunsa. Kuma ya dake shi da kafa, hukuncinsa shine kuma za a yanke kafa. Kuma diyarsa ɗaya take da diyar kare da ɓera da kuma gizo-gizo da wannan. So duk wannan yana nuna maka yadda suke cikin wani yanayi mawuyaci. Waɗannan su ne manyan al'ummomi na wancan lokacin, waɗanda a lokacin su ne ake ganin cewa kamar sun kai zarra da fuskar wayewa da kuma ci gaba da kuma ilimi, amma kuma kaga yadda suke rayuwa kamar rayuwa kusan ta dabbobi. Sai kuma al'ummar Larabawa, wacce ita ce aka fara da ita a nan. Larabawa ana kasa su ne zuwa ga gida uku. Larabawa akwai al'arabul ba'ida, al'arabul ariba, al'arabul musta'riba. Al'arabul ba'ida su ne Larabawa waɗanda suka ƙare, babu su yanzu. Larabawa ne an yi su amma yanzu babu su, sun ƙare. Kamar Larabawan kamar irin Adawa, a mutanen Annabi Hud, irin su Thamud, mutanen Annabi Salih, irin su Jurhum, kabila ce ta wanda Annabi Ismail ya yi surkunta da su, irin su Al'amalik, ita su ma Larabawa ne, irin su Tasam da su Jadis. Akwai kabilu ne dai da yawa da wanda yanzu babu su, su ne ake kiransu da al'arabul ba'ida, Larabawan da suka kare. Akwai kuma al'arabul ariba, Larabawa ne waɗanda suke nan kudancin tsibirin Larabawa, ma'ana waɗanda suke yankin Yaman kenan a yau, su ne ake kiransu da Alqahtaniyun. Suna zaune har yanzu akwai su, su ne suna kwanan kuma a nan Yaman, su ne Larabawan Yaman. Larabawa ne na asali na kuma zunzurutun Larabawa. Sai kuma kashi na uku kuma su ne al'arabul musta'riba, su ne Larabawan da asalinsu ba Larabawa ba ne ba, daga bani suka zamanto Larabawa. Su ne al'adnaniyun, ko kuma ka ce su ne zuriyar Annabi Ismail alaihi salam. Annabi Ismail alaihi salam babansa ba Balarabe ba ne ba. Annabi Ibrahim babansa dan wannan ne, wata al'umma ce da ake kiranta da al'akadiyyin. Al'akadiyyin mutane ne da aka yi su a nan ƙasar Iraki. To shi Annabi Ibrahim dan wannan kabilan ne. To ya zo ya wannan ya je Masar, aka ba Sara kyautar kuyanga, wacce ita ce Hajar kenan, wacce ita kuma bakin ɗiya ce, 'yar Kibdu ne. Kibt mutane ne har yanzu akwai su a nan Masar, Alqibt su ne Kiristocin Masar a yau. To daga nan sai zamanto kuma ƙarshe kuma sai ta bashi ita kuma, shi kuma sai zamanto kuma ya ma aure ta, har ma ya zamanto ya haifi Annabi Ismail da ita. Ƙarshe kuma sai ya ɗauke ta kuma sai kai ta can Makka, ya aje ta a nan da ita da Annabi Ismail. Annabi Ismail ya girma, Ko kuma ka ce kafin ma ya girma a wurin aka gano rijiyar Zamzam. Kabilar Jurhum kuma a lokacin ta taho daga Yaman, a lokacin ta zo tana neman inda za ta ɗan samu sansani, haka dai ta ɗan kafa sansani bisa dai al'adar Laraba, tunda al'adar Laraba musamman ma wancan lokacin suna yawan tafiye-tafiye domin neman ruwa da kuma neman ɗan ciyayi inda za su yi kiwo. Suna zuwa daidai wurin kuma sai ga rijiya, kuma ga Hajar, ga kuma Ismail. Sai suka nemi izinin ta kan cewa suna so su zauna a tare da ita, tunda dai rijiyar kamar ta ce. Ta ba su dama suka zauna. Annabi Ismail kuma ya tashi a cikin su, a nan ya koyi Larabci, a nan kuma sannan kuma ya kuma haɗa surkuntaka da su. Sai zamanto kuma ƴaƴansa waɗanda suka zo daga baya su ne ake kiransu da al'arabul musta'riba, wanda daga cikin su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Da haka waɗannan su ne kashe-kashen Larabawa da ake da su. Bayan kabilar Jurhum, ko in ce bayan Annabi Ismail alaihi salam ya rasu, to sai zamanto kuma kula da ɗakin Ka'aba yana hannun kabilar Jurhum, waɗanda su ne kamar irin su ne daman surukan Annabi Ismail ɗin. Sai suka ci gaba da kula da ɗakin Ka'aba da kuma haramin shi kansa da haramin Makka ɗin, har zuwa daga baya kuma bayan lamarin su ya lalace ya taɓarɓare, sai kabilar Khuza'a suka taso suka yaƙe su, inda suka fatattake su, sai zamanto kuma su ne suka mai gurbin su a matsayin jagorori waɗanda suke jagorantar kula da haramin Makka, suke kula da garin Makka, suke kula da ɗakin Allah mai alfarma. Wannan shine yadda aka yi kabilar Khuza'a ta zamanto ita ce take kula da wannan ɗaki mai alfarma. Annabi Ismail ne a da, to bayan ya rasu sai zamanto kabilar Jurhum, waɗanda su ne wannan ɗinsa, su ne surukansa, suka zo suka ci gaba da kula da wannan wurin. Lokaci da ya tsawo su ma suka lalace suka taɓarɓare, kabilar Khuza'a suka zo suka yanke su suka kore su, sai zamanto kuma su ne kuma suka koma gurbin su. Daga baya su waɗannan Jurhum ɗin sun ɓace, sun zamanto sun shiga cikin al'arabul ba'ida wanda yanzu babu su. So wannan shine dai game da kashe-kashen al'ummar Laraba. Ban sani ba ko lokaci waya. Okay, to game da halin Laraba ta ɓangaren jahiliya, ɓangaren siyasa, za ka iya cewa Laraba ta ɓangaren siyasa sun kasance ba su da wata daula, ba sa ƙarƙashin wani mulki ƙwaya ɗaya wanda suke rayuwa ƙarƙashin sa, saɓanin sauran al'ummomin. Za ku ga al'ummar Romawa akwai gwamnati, akwai sarki, akwai fadawa, akwai sojoji, akwai ma'aikata, kamar irin tsarin yanzu haka da za ga akwai kamar irin za ka iya cewa kamar akwai ministries, akwai abubuwa. Amma su ba su da wannan haɗakar. Kowace kabila zaman kanta take, kowace kabila zaman kanta take. Balma sun kasance ma suna ma ƙin zama ma suna ma ƙin su kasance ƙarƙashin wani sarki, suna ma adawa da wannan, suna ƙin wannan. Har ma abin alfahari ne ma a gare su ma a ce ma wane ma ko ta kabila kaza ta ma kashe sarki kaza. Za mu ga misalin haka shine a kissar Amru ibn Kulthum, ɗaya daga cikin jagororin kabilar Taglib, ɗaya daga cikin mutanen jahiliya, wanda ya kashe wani sarki da ake kiran shi da Amru ibn Hind, ya kuma doguwar wata waƙa wacce wannan waƙa ta shiga cikin waƙoƙin da ake kiransu da al-mu'allaqatus sab'a. A cikin waƙar yake faɗan, yake alfahari, yake kuma kamar irin nuni ga irin abin da suka yi na shi kashe wannan Amru ibn Hind din. Wannan yana nuna maka yadda suke a lokacin, ba su da kamar irin wata masarauta wacce ta haɗa su ta kuma dunkule su wuri guda. Kowace kabila zaman kanta take. Amma kuma duk da haka hakan bai rasa hakan, duk da haka kuma an samu wasu masarautu a gefe gefen su. Masarautu ne waɗanda kusan suna da kusanci ne da daular Ruma da kuma daular Farisa. Akwai daular Ghasasina da aka samu, daula ce wacce kusan take kan iyaka tsakanin ƙasashen Larabawa, ƙasar Larabawa, tsibirin Larabawa da kuma daular Roma. Kusan su zaka iya cewa kusan kamar wasu masu gadi ne, suna Roma gadi ne, sannan kuma Laraba ne su. A kuma gefe guda kuma akwai kuma daular Manazira. Manazira su ne mulukul Hira, sarakunan garin Hira. Su kuma sun kasance su kuma suna kuma kan iyaka tsakanin Larabawa da kuma Furs, mutanen Farisa kenan. Su kuma su ma suna yin irin aikin da Al-Ghasasina suke. To waɗannan su ne kawai masarautu. Su ma kuma masarautun ma kuma zaka ga ba su da wani ba su da wani ƙarfi, tunda akan iyaka suke, akan boda suke, kuma ma kusa ma kuma ma kamar ma wasu ma je kana yi ka ne, tunda kawai kamar Roma da Farisa suke wa aiki. Wannan shine ta ɓangaren siyasa. Don haka ba su da wasu, ba su da ba wani abin da wai dunkule su ƙarƙashin, ba su da kamar irin wata daula ko kuma wata masarauta wacce suke dunkule a ƙarƙashinta. Kowace kabila cin gashin kanta take, kuma kowace kabilan nan kuma tana ƙarƙashin shugabancin shugabanta ne da ake kiran shi da shaykhul qabila ko kuma sayyidul qabila. Shi wannan shaykhul qabila din yana da wasu siffofi wanda waɗannan siffofin ne suke sa ake bashi wannan shugabancin. Ma'ana shugabancin baya zuwa ne ta hanyar gado, yawanci kawai cancanta ce take sa idan ya kasance yana ɗauke da wasu siffofi kamar jarumta, kamar ya kasance yana da karamci, sannan kuma ya kasance kuma kamar irin yana da irin kirki. To irin wannan kuma sai ta sa to kuma sai ya zamanto amma ɗauke shi an kuma bashi shugaba na wannan kabilar. Idan kuma aka bashi kuma shugaban wannan kabilar, To haƙƙi ne akan su 'yan wannan ƙabila kuma ya zama to sun girmama shi, sun kuma bi umarninsa. Sannan kuma yana kuma da haƙƙi abin da ya shafi kamar ganima. Idan aka yaƙi, ganimar da za a samu, to ɗaya bisa hudun ganimar wannan nasa ne, shine ake kiransa da almirba. Haka nan kuma akwai as-safaya. As-safaya wata dukiya ce wacce yake ciranta daga ganimar kafin a raba ganimar. Sannan kuma akwai annashita, ita ce kuma dukiyar da ake samun ta kafin a kai ga yakan abokan gaba. To yana da wannan dawammakin. A kuma gefe guda kuma shi ma kuma akwai wasu wajibai a kansa. A lokacin da ake zaman lafiya, wajibi ne shi ɗin dole ne ya kasance mai kyauta ne, mai karamci ne. Sannan kuma shine kuma wanda aka ɗora alhakin karrama bako da kuma duk wanda ya zo gittawa wanda ba ɗan ƙabilar ba. Wataƙila wani matafi ne zai zo wucewa, guzurinsa ya yanke, to kuma wajibi ne nauyin wannan mutumin yana kansa. Haka nan kuma duk wanda yake buƙatar taimako a ƙabilar, shi yake da alhaki. In kuma lokacin yaƙi, in kuma an tashi yaƙi, to kuma shine a gaba gaba. So wannan shine zai nuna maka tsari na siyasa wancan lokacin. Ba sa dunkule ƙarƙashin wata al'umma ƙwaya ɗaya, kawai kowace kabila cin gashin kanta take. Da wannan ne maza za ka fahimci me yasa maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, yake cewa wanda ya mutu ba tare da akwai bai'a a wuyansa ba, ya mutu a irin ta jahiliya. Domin su jahiliya ba wani shugabanci, kawai dai kowa cin gashin kansa yake, kowace kabila zaman kanta take. Hasali ma su suna bakin shugabancin ne ma, alfahari ma suke ma da ma suna ma kashe sarakuna, kamar abin da muka faɗa. Wannan shine game da halin da Laraba suke ci ta ɓangaren siyasa. Ina ga za mu tsaya nan insha Allah ta'ala. Idan muka dawo sai mu ɗora akan halin su, halin da suke ciki ta ɓangaren addini, wanda a ciki ne za mu ga yadda aka yi suka zo, yadda aka yi suka shiga zamanin jahiliya da kuma abin da ya shafi zamantakewarsu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.